Gaskiya ni abin da zan gaya wa 'yan uwana abu mai muhimmanci shine magana kamar akan cewa waye naɗa wane ko kuma waye ɗora wane, duk ba shi ba ne mai muhimmanci. Me mutum ya zo da shi shine abin da ya kamata mu kalla mu duba kullum. Saboda me shugabanninmu ba mu ce ba su son mu ba, amma dai ba sa mana adalci. Abin da suke so har kullum su ruɗa mu, su sa yunwa da talauci a junanmu.
Mu ta cin juna.
Yanzu yau misali idan kana da shishar ruwa guda, gobe ɗaya ta ba hannunka, ina da ɗaya kana da ɗaya, me zan nema a wajenka? Duka ƙishirwa muke ji, kana da ɗaya ina da ɗaya, me zan nema a wajenka? Ba na buƙatar wani abu. Amma idan kana da guda biyu fa kullum sai na zo. In ka ga dama ka tsiyaya mun, in ka ga dama ka bani abin kundinka.
Ku tafa.
To kenan wannan abin da yake faɗa. Sannan abu na gaba, duk wani taimako da za ka yi, duk wani ƙoƙari da za ka yi, idan ba gwamnati a hannunka ko babu wani mulki ba za ka iya yin komai ba.
Ƙwarai ko wannan haka yake. Ku tafa. Duk ƙoƙarin da za ka yi, duk ƙoƙarin da za ka yi in ba ka da.
Dole ne abin da ya faɗa dole sai ya raɓi gwamnati, saboda ina jin a cikin satuttukan nan ma an yi wa ɗan takarar Najeriya Abubakar Atiku wannan tambayar. Aka ce mai kai kana kishin mutane kuma kana da kuɗi, za ka iya taimakon su. Abin da ya fito daga bakin shi ya ce duk taimakon da za ka yi wa mutane in ba gwamnati a hannunka ba za ka iya ba. Wani abun dole sai ka, ko ka yi wani sai ka haƙura.
To ka gani? Yawwa.
Saboda gwamnati ba wasa ba ce ba. Daga lungun gidanku ne ka iya zagin gwamnati, amma in ka tafi gidan gwamnati ka je ka ga yadda abun yake, za ka san cewa gwamnati ba wasa ba ne ba.
Yawwa. Yawwa, wannan, wannan shine abu, wannan shine abu mai muhimmanci wanda muke so matasan Nijar su fahimta. Shine kawai. Abu mai muhimmanci wannan.
Saboda akwai shugabannin da suka sauka da wanda suke kai da yawa wanda ya fi su arziki, ya fi su komai.
To ka gani.
Amma me kamar mulkin yake buƙata, saboda shi ma yana buƙatar wata izza ta shi ta daban.
Ƙwarai da gaske. Wannan haka.
Kuma kome gwamnati take yi wa mutanen Najeriya shi ma zai iya yi. Amma me akwai abun da dole dole wannan dai mulkin dai dole sai kana da shi za ka iya.
Sai abu ƙwarai da gaske.